A'udhu billahi samina alimun. Barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya tare sauraina, ina muku fata alheri maza da mata al'ummar Nijar, ina muku fata alheri. Ni ne naku ne da kullum Media TV nake ka muku labarai gida jamhuriyar Nijar. Labarin da muke ɗauke da shi dai shine na kai ziyara General Tumba, inda ya ce zai kai ziyara a jihar Agadas domin akwai abubuwan da sun kai faru a wannan yanki na sace Firfe na Bilma. Shine ma na mataki na ɗaya wanda General Tumba ya ce zai kai ziyara a wannan yanki, inda 'yan ta'adda 'yan tawayen da sun kai garkuwa da wannan Amadu Turuda, wanda 'yan wannan 'yan tawaye sun kai garkuwa da shi, domin suka ce sun yi garkuwa da shi ne saboda su suna goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya, wanda suka ce lalle za su ci gaba da yin wannan aiki har dai an sako shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Wane ra'ayi kuke da shi, wane fata kuke yi kuma dangance da wannan ziyara da General Tumba zai kai a jihar Agadas? A yau ne an ce zai kai wannan ziyara ranar 25 ga watan Jun shekara 2024. Lalle wanda wannan dai ɗin ta'addan wannan tawayen sun yi jan kunne ga General Tumba. Labaran da muke ɗauke da su, muna ɗauke da labarin cewa jujoji na jamhuriyar Nijar sun ce ana musu katsalandan a wajen shari'a wa ko su jami'an gwamnati wanda suke musu katsalandan wajen yin ayyukansu. Wane fata kuke yi, wane kira kuke yi ga gwamnatin jamhuriyar Nijar domin kawo gyara akan wannan lamurka? Kuma na share wannan bidiyo da lakin shine zai ba mu ƙarfin gwiwa isa muku da labaran na. Fata alheri zuwa gare ku maza da mata al'ummar Nijar, muna muku fata ne. Mu dan muna kira ga gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar, ya kamata a kawo gyara akan wannan lamurka. Idan tabbas wannan lamurka suna faruwa, lalle tabbat shari'a za ta darajar shari'a zai zube a jamhuriyar Nijar. Ya zamanto kenan lauyoyin ba su da wani muhimmanci, har ya zamanto idan ba a ba su dama aikata abin da suke son aikatawa wanda ya shafi shari'a. Menene ra'ayinku, wani fata kuke?
Jama'a, mutum ko mutum ne, billahi lazi mutum ko mutum ne. Yau duniyar nan mutum bai gane ta ba, in ya ce zai amfani da ilimin da Allah ya bashi ya cuci wani, to wallahi zai kona ka, zai babbake kansa, hal babansa sai ya babbaka. Yau dan kana soja kace zaka yi amfani da damar ka baka hanga baya, kai kana can kana da tsaro. To yanzu misali, yanzu in Rasha za a ɗauko sojoji, jiha takwas muke da ita, kwamin 266, kwamin 266 jama'a. Rasha za a ɗauko ko ina a kai a sa tsaro, a sa ladar. Duk gwamnan jiha, duk prefe, duk su prefe, duk wani waye za a zo a sa ladar. Kenan ba a san irin wannan al'amari na rarrabuwar kanu, wane ɓangaren wane ne, irin wannan shine za su ce a kama wane, wane ya ki kyalewa, ku bari ana kulla kulla, a kama wane, a kama wane. In kana zaune lafiya to ka so kowa ya zauna lafiya, amma duk uban da ya hana uwar wani bacci, na rantse da Allah uwarsa bata isa ta yi bacci ba. Wannan shine magana. Adalai masu yin adalci, ya dokarsa ta zama barantana wanda shi ba adalci a cikin harkarsa. Yanzu yau ɗazu ɗazun nan hankali ya tashi akan menene? An yi hatsarin mota Duwane Birgyal, bayan Allah a bisa ƙarƙashin aikinsu sun biyo wani yaƙi tsayawa, sun biyo shi a dubu, su sun tafi can sun ƙone, su ma sun zo mota ta hatsari sun yi ɗaiɗai. Maimakon masu sauran ran a riƙa taimakonsa, ana ɗaukansa a sa su a mota a taimaka masa, sai muka ji ana cewa wannan ɗan iska ne, wa iyaz billah, wannan ɗan banza ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ai ya cuci jama'a. Dan Allah dan annabi jama'a, shi wannan ci gaba ne ko ci baya ne? Ya kamata wannan mu da aka ɗauke mu mahaukata, aka ɗauke mu maƙiyan Nijar, to billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ne masoyan Nijar. Ɗiyan nan da suke zuwa suna aikin soja, ƴaƴanmu ne, yayinmu ne, ƴan uwanmu ne. Amma ana ta ɗaukan su yau in an kashe 100, an ce yanzu misali a misalin da aka buga, an ce soja 600 suka mutu, 600 suka mutu. Kuma na tabbata idan bincike za a yi na tsakani da Allah ardansa ya fice haka. Soja 600 a wata 11. In an yi magana, ku ne uwayen kamu, lalle uwayen yan kamu, kowa wani ya ki ƙyale ya ja kama wani, ana yin haka nan. To wannan mai da raddi asali ya ɗauko.
Ni zan ja hankalin manyanmu 'yan fartinmu na jam'iyyar PNDS Tarayya, ko da ke mu ba kowa ba ne a tarayya, tunda ba ma cikin kowane biro, ba ma cikin kowane biro. Mu dai muna tafiya ne zuwa gaba, ba mamaki wasu fartuttuka za su ɗauke mu su daraja musu mutunta mu. Kanmu ne muka kawo, ba wani saye mu ba, wani janyo mu ba, ba wani abin nan ba. Ko da ke da ka motsa sai a yi gori. To amma irin su ita aljanin tarayya, baka isa ka zo ka ce ko kai ne tarayya ka zo ka ce su ita bayan tarayya ba ne. Kuma ita ni ya burge ni, Allah saka mai da alkhairi da jan hankali da nasiya da yake wa 'yan tarayya. Wannan abu ne mai kyau. Yau ba a so farti ya ragu, kowaye zai tauma sai a ce wani alallabe shi ya zo ya zauna. Dan menene? Ba a san mutane yawan mutane suke ƙarƙashin sa ba, ba a san irin baiwa da Allah ya masa ba. Wani mutumin ko ba mutane ba a san bakin sa ba, a san tsakaninsa da mahaliccin shi ba. Wani zai roƙa muku Allah ku samu nasara a cikin al'amarin ku. Kuma hau ne ya faɗa tarayya, hau ne ya faɗa, ba komai ba ne. Tunda darajar da muka samu a cikin ƙasa, a jam'iyya 170 da wani abu a cikin ƙasa, jam'iyya 141 ta goyi da bayan ku, ai ba ƙaramin daraja muke da ita ba. Maimakon a zo a dage, to kuma alhamdulillah, ko da ke shi shugaban farti Alfa Makar Gado ya yi ƙoƙarin sa, tunda mun gani ƙauyuka duk inda ya ji rigima a farti zai je ya ƙoƙari ya ɗimke baraka. Ko yan gwagwarmaya da suka ɗauki ta akan zaɓen dafuttuka da aka yi, sai da ya yi ƙoƙari ya ce a kwantar da hankali, kuma an ɗauko gyara, za a gyara. To mulke magana a kiyaye, a kiyaye kal a zo ga wannan rana kuma aka zo. Yanzu babu abin da za ka kamar yadda ka ce ne, a ci gaba da addu'a, Allah ya rufa mana sutura kawai.
Lalle ba su ga komi ba, in dai Allah ne mai, in dai Allah ne ke ikon duniya, mahaliccin duniya, mahaliccin bani Adam, mahaliccin komi da komi, to insha Allahu za su gani. Yanzu ma ba su ga komi ba. Sai an fara kama su ana liƙewa kawan Mali. Yau Mali ta kai duk wanda ya zan ya goyi bayan sojojin na yau na gidan kwasu, da 'yan société civile, da 'yan wane ne, da 'yan wacece, da HDN, duk yau duk wanda ya magana kama na aka yarhe. To hakan gana za ta faruwa. Basuwa.
An yi ta ne bisa ga cin amana, ga maciya amana, ga munafici. To shi yasa ka gani abubuwan nan harkar nan ta Nijar, ka ga abin ya yi tsaye danga danga. 'Yan Labu Sannu sun taɓa ne saboda su makiya ne na PNDS Tarayya, an wargaza parti na PNDS Tarayya. Su waɗannan da tasu manufa daban, saboda me haka suka fito suka yi dabubu, suka nuna wa duniya cewa sun ba su za wannan goyon baya. Kuma yawancin jama'a suka ɗauka wannan taron da suke yi shi yasa abin ya ba da karmashi, har mutanen na ganin kaga duka 'yan Nijar ne suka ba da goyon baya bisa ga wannan, shi kuma ba haka ba ne. Kenan su waɗanda sun kai wannan aiki, kuma in ka diba ka aje hankalinka sai ka gani sakamako duk yana ta koma kansu. Shi Allah ba azzalimi ba ne. In kai mutum azzalimi ne, to Allah da ya halicce ka mai sakamako ba azzalimi ba ne, bai taɓa zaluntar bawansa ba. Yau su kusa ne da su kansu waɗanda suka wannan taɓi suka fito suka ce Labu Sannu da sun san haka za ta kasancewa, wallahi da ba su fito sun ka taɓa ba. Kuma sun taɓa wa sozawan nan ne da manufa daban, ba da manufar cewa abin da su sozan wannan ya yi da a'a. Sun yi ne saboda an ɓata partin tarayya, sun yi ne kuma saboda sun ji daɗi da wannan abin da wannan barka ta samu, amma ba saboda sozawan suna son suna ba. In kan diba mayya mayyan makiyan sozawan nan ma da ka gani suna yin Labu Sannu ko guda ba wanda yake son su. An yi ne da wata manufa, kuma in Allah ya yarda da yarda Allah, dukkan abin da ya yi zai tonuwa. Duk abin da wanda ya yi wannan cutar, wanda aka yi tare da shi, da wanda ya taɓa ya ce ya ji daɗi, da wanda ya ce ya yi, da wanda ya yi, za su ganin sakamako daga Allah. Wallahi kowa zai ganin sakamako, dukkan su za su ɗanɗaku da su. Kuma ko yanzu sun ɗanɗana, ko yanzu su tunda lokacin da an kai batun an kai kiran nan sun ka zo can biga filin na balo suka cika, duk mutanen na jihar Tilaberi na aka yi ta kwasuwa suka zo suka yi wannan taro.
Yanzu wa ke wahala, wa ke cin wuya, wa aka kashewa, wa ake wahalsuwa su? Kenan wannan sakamako ne daga Allah. Amma mu muna fatan Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya duka kaf ɗin ƙasar Nijar gaba ɗayanta. Bambance-bambancen ƙabila Allah ya raba mu da shi, da rasis da sauran abubuwan da ba su dace ba. Mu musulmi ne. Ai wanda adda wata mugunyar niyya, Allah Ubangiji ya maida mai niyya ta kai ne. In kuma mai shirya na Allah ya shirye shi, in ba mai niyyar shirya Allah ya mana tsari daga shiri ne ko wane ne.
Domin yau wanda duk ya yi wahala cikin ƙasar nan, su 'yan gayan nan babu wanda ya yi wahala a kansu. In ma aka duba yau babu wanda ya yi wahala a kansu. Su kuma 'yan Tilaberi da suke mahaukata na ko da suke ma ta'addancin ma da ake yin Tilaberi din ma suna tsakaninsu 'yan Tilaberi ɗin nan, wai ba wasu na da kaitowa wani waje ba. Suna 'yan ta'adda kansu cikin garinsu, suna 'yan ta'adda kanunsu da kanunsu. To amma kuma wanga abu da aka yi aika aika, wanga abu da aka yi, wato ina ganin an zo na a raba kanun 'yan ƙasa, an zo na a raba kanun ƙasa, a kawo wato yaƙi na basasa tsakanin al'umma da al'umma. Wai ba wai an zo ceton ƙasa na su wa'anga mutane sun kai wannan aiki, sun zo na su hasa da hitina tsakanin wato al'umma tana da zaman lahiya, su sa ƙiyayya tsakaninsu. To kai kana son wancan, ni ina son wannan, ka gani me ke faruwa? Ƙiyayya za ta shiga kenan.